يريد الله ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah ya ce abin da Allah ke nufi da ku sauƙi, Allah ba ya nufin tsanani da ku. Ka kalli musulunci da kyau, ka kalli ayyukan da aka ɗora maka. Za ka yi gumi sau 10 a kan ‘ya'yanka ko matarka ko wani hidimar rayuwarka. Yana da wahala ka yi gumi sau ɗaya. Na rufe gumi ya ce maka wannan ai addini.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ba mu saukar da Alƙur'ani don ka wahala, don ka zama mai rashin rabo ba. Ai jiya muke tari a majalisi. Na ce ai tarawihi in ka ƙi ka tsaya ka yi tarawihi saboda yana da tsayi, je ka yi tsayuwar banki na awa ɗaya. Layi kuma bai iso kanka ba. Haka ne ba ba? A Najeriya inda za ka yi tsayuwar awa guda guda ai sun fi 100. Duk wata buƙatar ka yau a ƙasar nan, duk buƙatar in ta taso a ƙasar nan, za a ce maka ana ɗaukar 'yan sanda, za a ce maka ana ɗaukar sojoji, za a ɗaukar aiki, haka za ka je ka wuni a tsaye kuma ba za ka samu ba. Hidima ai aka yi wannan ne. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne, a rana, a rana, a rana, a rana. Da ɗan Najeriya kuma har ya kamata tsayuwar tarawih ya dame shi. Ya kamata? Bai kamata ba. Kai kyan kai sallar ka da kyau. Eh, kai kyan kai sallar ka da kyau. Amma baka yi ba, akwai tsayuwar da za ka yi wanda bai da wani amfani a gunka. Haka ne. Allah ya ce wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat. Rayayyu da matattu ba za su daidaita ba. Inna Allah yusbi'u man yasha. Allah yana jiyar da wanda ya ga dama. Shari'a ce. Idan aka faɗa sai ya isar da ita ga wanda ya ga dama.
Allahu Akbar.
Wani yana zaune ana yi da shi bai ɗauka ba. Wani yana ɗakinsa yana zaune ya ji sai ya ɗauka. Eh, shi yasa ka nemi shari'a a wajen Allah. Eh, inna Allah yusmi'u man yasha wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ya ce annabi ba za ka iya jiyar da matattun da suke cikin kaburburan su ba. Ma'ana wanda ya zama kafiri ya mutu, zuciyarsa ta mutu, yana rayuwa ta matattu. Allah ya ce ba za ka iya jiyar da shi ba tun da gawa ne. Amma Allah yana jiyar da wanda ya ga dama. Eh, wani karatun haka ka gani karatun gashi nan za a yi karatun sai ce ai habaici ake mishi. Ka san kaji mutum na cewa da shi ake yi, to bai gane Qur'ani ba. Shi fa Qur'anin nan mu ma matsewa kawai muke. Haka ne, kar ka ɗauka wai kai yake taɓawa, wallahi mai karatun ma Qur'ani yana taɓa shi. To akwai wanda Qur'ani bai yi da shi ba? Wallahi babu. Wallahi babu. Haka da a faɗo kan aya kyam da kyam ka ji kamar da kai ake, kuma da kai ɗin ake yi. Haka ne, da kai ɗin ake yi. Kawai idan ka ji ka gyara. Shi mai karatu in habaicin ya yi ba don Allah ya yi ba, in zai haɗu da Allah. In ba don wa'azi ya yi ba, ba don gyara ya yi ba, ya yi ne don ya huce haushi, ya yi ne don ya ɓaci wani, ya yi ne domin ya musguna ma wani ko ya ci mutuncin wani. Ai da kai da shi Allah ku ɗaya. Akwai ran da za a tsaya a gaban Allah. Akwai wanda zai ajiye littafin Allah ya karanta, Allah bai tambaye shi ba. Manzanni ma da suka yi wa'azi, Allah sai da ya yi alwashi, wallahi sai ya tambaye su.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Allah ya ce fa lanas'alanna alladhina ursila ilaihim. Allah ya ce lallai sai na tambayi waɗanda na yi aike gare su, ba al'ummomi ba kenan. Sai ya ce wa lanas'alanna al-mursalin. Allah ya ce sai na tambayi manzanni. To manzo ma aka tambaye shi akan wa'azi, balle malami? Za a tambaye shi ko ba za a tambaye shi ba? In ka ji abin da ya dace da gyara ka gyara, in don Allah ya yi don kansa, in ba don Allah ya yi ba don kansa, za a kira shi a tambaye shi.
Fala nas'alanna alladhina ursila ilayhim. Allah ya ce tabbas za mu tambayi waɗanda muka yi aike gare su. Fala nas'alanna al-mursalin. Allah ce kuma wallahi za mu tambayi su ma manzannin da muka aikan, sai mun tambaye su. Ba haka annabi ya ce ba? Wa antum tus'aluna anni yawmal qiyamah fa ma antum qailun. Annabi ya ce za a tambaye ku akai na ranar alkiyama. Wani jawabi za ku yi wa Allah? Za a tambayi masu wa'azi ko ba za a tambaye su ba? Za a tambaye su. Wanda yayi don Allah don kansa, wanda yayi don wata biyan bukatarsa ta rayuwar duniya don kansa. Allah ya ce inna Allah yusmi'u man yasha. Allah yana jiyar da wanda ya ga dama, wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Allah ce kai ba za ka iya jiyar da waɗanda suke cikin kaburburra ba, ma'ana matattu. Su kafirai matattu ne. Allah ne kawai yake shiryar da wanda ya ga dama ya kuma batar da wanda ya ga dama bisa hikima irin tashi. In anta illa nadhir. Allah ce kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi. Kai ba ɗan sanda ba ne da za ka bi wanda bai yi aiki da dokan baka kama shi. Ba ce ka bi mutane shagunan su kana kallon abin da ka musu wa'azi sun yi aiki da shi ko musu yi ba. Fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaytir. Allah ce iya aikin ka wa'azi, in kai ka tashi ka tafi abinka. Wanda yayi aiki za su haɗu da Allah, wanda yake aiki za su haɗu da Allah. Wa ma ursila alaihim hafizin. Allah ce ban aiki kowa ya gadi mana ba. Ka faɗa, ka faɗa. Fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Kai wa'azi da alqur'ani ga waɗanda suke tsoron narkon azaba a ranar alkiyama. Saboda kawai da ya ji ya ji wa kansa. Wata ranar duk za mu zo mu wuce. Za mu zo mu wuce. Haka ne. Amin. To Allah ya samu dace.
Amin.
To sai Allah ya ce
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam inna arsalnaka bil haqqi. Allah ce mun aike ka, lalle mun aike ka da gaskiya, bisa manufa ta gaskiya, dalili na gaske, bashiran, don ka zama mai albishir, mai bishara ma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi ayyuka na gari, wa nazira, ka zama mai gargaɗi da jan kunne ma wanda suka kafirce ma Allah. Dama abin da aka aiko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da dukkan sauran manzanni kenan, mubashirin wa munzirin, su zo su yi bishara, su yi gargaɗi. A ce maka wanda yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ga sakamakonsa kaza, wanda ya aikata kaza, ya aikata kaza, ga sakamakonsa kaza, wanda yake aikatawa ga makomansa. Allah ce inna arsalnaka bil haqq, haƙiƙa mun aiko ka da gaskiya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan dalili ne akan ai ba wasa aka aiko manzon Allah da shi. Allah ce mun aiko ka da gaske, bashiran wa nadhira, ka zan mai bishara, mai albishir, mai gargaɗi. Wa in min ummatin, ai wa ma min ummatin. Allah ce ba kuma wata al'umma illa khala fiha nadhir, face wani mai gargaɗi ita ma ya shuɗe a cikin duk al'ummar da Allah ya ɗaga a bayan ƙasa sai da ya tayar da mai gargaɗi a cikin. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا. Allah ya ce haƙiƙa mun tura manzo cikin kowace al'umma. Manzon yakan ce ani ibudullaha, ku bauta ma Allah, wacce tarihu tagut, ku kaurace ma duk wani abu da ake bautarsa koma bayan Allah, ku kaurace ma dagutu, ku kaurace ma dagutu. Shine duk abin da za a bauta mishi, duk abin da za a riƙa abin bauta koma bayan Allah, abin biyayya sun fiye wa biyayyar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ce mishi dagutu. Allah ce to duk wani manzo, duk wani manzo Allah ce mun duk wata al'umma, Allah ce mun tura mata manzo a cikin ta. Wa li kulli qaumin had. Kowace al'umma Allah ce akwai mai shiryar da ita zuwa ga tafarki na gari da muka tura musu. Mu kuma namu shine manzon Allah alaihi salatu wassalam. Yace kowane annabi Allah kan ba shi gangariyar addu'a guda ya yi ma al'ummarsa. Yace duk annabawan nan an ba su sun yi ma al'ummarsu. Shi da aka ba shi nashi ya ce Allah ni nawa a bar mu sai ranar alkiyama. Ya ce shi addu'ar Allah ya ba shi dama ya roƙa ma al'ummarsa. Ya ce shi a bar mishi nashi sai ranar alkiyama. Shi yasa ka ji kunya a ce ma abu sunnar annabi ne kai watsi ne. Wallahi ka ji kunya. A ce annabi ya hana ka ƙi hannuwa. Annabi ya ce kai kana da ikon yi ka ƙi, wallahi ka ji kunya. Eh, abin kunya ne babba.